Ana gadon Ƙur'ani da hadisi, to shi ɗan ya gada ne. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. To ana nan tafiya ta tafiya jama'a, wata rana sai ainihin Malam Ismaila Idris, bayan ya bar aikin soja, sai aka aiko mai da gayyata ta musamman a tashar NTA da ke Kano, ya zo ainihin domin ana so a yi wata hira da shi, ya kuma ainihin tattauna, ba don komai ba domin a yi mishi tambayoyi game da irin salon wa'azin da yake yi. Yana zuwa ainihin ya fara wa'azi, ya fara tattaunawa da tambayoyi da ake ainihin yi mishi. Al'amari ya al'amari, sai ainihin aka kashe tashar talbijin din. Kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin, wanda iya bincikenmu abin da muka gano muna tsammanin shine Alhaji Dan Madami, ya aiko 'yan sanda nan take suka tare shi. Kai tsaye ba inda aka yi da shi daga wannan wurin. A daren nan aka ɗauke shi a motar 'yan sanda, ba a tsaya ko ina ba, Kalaba ta wancan lokacin, a ɓangaren da yanzu ya fada cikin ainihin Akwa Ibom. Aka je ainihin aka sanya shi a gidan yari, aka kulle shi. A wannan lokaci shine aka samu dattijan arziki Malam Ibrahim Idris, limamin Ahlus Sunna na masallacin Gwallaga na yanzu, da shi da wasu wakilai suka to wurin Malam Abubakar Mahamudu Gumi a Kaduna. Abin da ya zo da su abubuwa guda biyu ne. Abu na farko shine matsalar tsare Ismaila Idris. Abu na biyu kuma shine masallaci da za a buɗe a ainihin Gwallaga, wannan masallacin Juma'a na Gwallaga. Ana so a tattauna da Abubakar Mahamudu Gumi akan ainihin wato za a buɗe shi. Ina fata an gane. Wannan takaitaccen tarihin baki da baki muka samo shi ainihin a hannun Malam Imam Ibrahim din, shi ainihin wato limamin masallacin Gwallaga na yanzu. Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alheri. Bayan tafiya ta tafiya, Malam Ismaila Idris, Allah maɗaukakin sarki ya fito da shi daga gidan yari, sai ya dawo. Yanzu zuciyar shi ta ƙara dakewa, domin wani abu shine daga lokacin da makiya suka kai mai wa'azi gidan yari, to inda a tsorace ike, to yanzu sun cire mishi tsoro, domin ya gama ganin kwal'uwar daka. Wato iya inda suke da shi kenan, bayan nan ba su da wa min wara izalika, ba su da shi. An fahimta? To tunda har ba su da wannan wara a zalika, barzakhun ila yawmi yub'athuna. Saboda haka Ismaila Idris yana fitowa, a da magana kadai yake yi game da ainihin ɗariƙu. Yanzu da ya zo sai abu ya faɗi, sai ya buɗe magana dangane da zallar tauhidi. Daga ciki ɗin kuma sai abu na biyu shine magana akan ɗariƙu, sannan sai faɗaɗa magana akan bid'a, sannan sai magana akan maita, guru da laya, da kuma abubuwan da suka shafi shan rubutun sha, da kuma al'amuran da suka biyo baya na taron suna, da kuma matsala dangane da ba da aure sadaka, da matsala dangane da ainihin wato irin yadda ake yin gaisuwa ana durƙuso ko kuma sunkuyo. Waɗannan abubuwa guda takwas, fitowar shi ainihin gidan yari sai ya ba da ƙaimi akan magana ainihin akansu. To tafiya te tafiya, ana nan 'yan ɗariƙa suka shirya wani taro wanda suka so su ci mutuncin Abubakar Mahamudu Gumi ko kuma ma su hallaka shi. Kamar yadda na faɗi, abubuwan muna faɗin su da baki, wasu abubuwan muna sassautawa, amma ranar da ne publishing waɗannan bayanan a intanet, za a ga wasu sunaye waɗanda za a yi mamaki. Wasu tuni suna can lahira, wasu kuma suna nan Allah maɗaukakin sarki ya yi silencing ɗinsu, ya toshe bakunansu. Allah maɗaukakin sarki ya mana maganin duk wani mai makirci. Malam Ismaila Idris ya fito ainihin ya ci gaba da wa'azi kamar yadda muka gabatar. A daidai wannan lokaci 1978 ta yi, sai ya fara shawarar, to gaskiya tafiya ta yi tafiya, lallai dole ne yanzu a samar da wannan tafiyar a bisa wata ƙungiya. Abin da ya faru a wannan lokaci, tsanani ya yi tsanani da cewa babu yadda za a iya ci gaba da yin wannan da'awa sai da ainihin ƙungiya. Kenan in kuka fahimta, a baya ya fara da'awar ba da sunan wata ƙungiya ba, amma lokacin da buƙata ta kama shi ne sai ya tada magana ainihin kafa wannan ƙungiya. A wannan lokaci da ainihin wato ya tado da wannan magana, ya fara tado da ita kamar yadda muka faɗi tun daga 1977 har zuwa 78, lokacin da ainihin ƙungiyar ta kau.
To akwai maganganu guda biyu, tunda bincike ne mu muke yi. Wasu mu je mu zauna da su mu bincike su, wasu kuma sai abubuwan da muke karantawa a jaridu lokacin, irin jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo da ainihin jaridu irin jaridan ainihin New Nigerian da makamantansu. Hakikanin al'amari, abin da ya faru, Malam Ismaila Idris ya tsara ƙungiya, ya sa mata Jama'atu Izalatul Biɗa. To a nan ne kamar yadda nake cewa tarihi biyu ya rabu. Tarihin farko shine sai ya tafi wurin Sarkin Musulmi Abubakar na uku, Allah ya gafarta mishi, da cewa yana wa'azi ne amma ga abin da ya faru, ƙunci ya kai sai ya kafa ƙungiya, amma ya sanya mata suna Jama'atu Izalatul Biɗa. A lokacin ne Sarkin Musulmi yake ce mishi, "Yaro, ba za ka iya ba," saboda duk wanda ya iya Larabci idan ya kalli Jama'atu Izalatul Biɗa, ba a Saudiya ba, ba a Makka ba, a Najeriya ko a yanzu, ba shekara 40 ko 30 ba, akwai aiki. Abubakar na uku malami ne, ya san Larabci, don haka da ya kalli Jama'atu Izalatul Biɗa sai ce, "Za su kashe ka." Sai ce mishi, "Ba komai, ranka da kai mai kai min addu'a." Ya ce, "Ba za ka iya ba." Ya ce, "In Allah ya so zan iya da iyawar Allah." To da ya matsa sai ya ce, "To shikenan, Allah ya sa albarka." Malam Ismail har ya tashi ya tafi, sai kira shi ya ce, "Yaro," ya ce, "E, za su kashe ka fa." Ya ce, "Ba komai, zan yi insha Allah." Sai ya ce, "To zo, za ka iya Izalatul Biɗa?" Ya ce, "Zan iya." Ya ce, "To ka ƙara da wa Iqamatus Sunna." Ya ce, "Domin in ka gusar da biɗa ba ka tsaye da sunna ba, to akwai sauran aiki." Kun ji magana ta farko da bincikenmu ya gano. Bincikenmu ya gano ranar da aka zo ƙaddamar da ƙungiyar a Jos, kamar yadda zan zo in faɗi, a lokacin Malam Abubakar Mahamudu Gumi bai samu damar zuwa ba a matsayin shi na uban ƙungiya, tare da shi da Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Domin Ismaila Idris da ya kafa ƙungiyar sai ya sanya Sarkin Bauchi Malam Adamu Jumba a matsayin shine uban ƙungiya, Malam Abubakar Gumi kuma mataimakin shi. Ranar buɗe ƙungiyar a Jos da ranar ƙaddamar da ita sai dukkansu ba samu zuwa ba, amma suka aiko da wakilai. To wakilin Malam Abubakar Mahamudu Gumi ɗaya daga cikinsu shine Malam Lawal Abubakar. Sai ya ce, "To amma shi mai gidana da ya aiko ni, Abubakar Mahamudu Gumi, ya nemi cewa in baka shawara ka ƙara da cewa wa Iqamatis Sunna." To kun ji, shi yasa na ce bincikenmu ya gano mana maganganun guda biyu ne, in ma ƙarasa sunan daga Abubakar Gumi ne, in ma daga Abubakar Sarkin Musulmi na uku, ko ma dai daga wane ne, alheri ne. Domin gaskiya ba za ka gusar da bidi'a ba sai ka tsai da sunna. In ba ka yi haka ba, mutane za su koma zuwa ga bidi'ar da tafi wadda ka raba su da ita muni. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu baki ɗaya. Na daga cikin manufofin da wannan ainihin ƙungiya take ɗauke da su, waɗanda lokacin da ainihin wato aka tashi za a samar da kwamitin amintattu, ga waɗanda bincikenmu ya gano sunayensu. Daga ciki akwai shi a Sheikh Ismail Idris, akwai Malam Hudu namu na nan Zaria wanda aka fi sani da Malam Hudu Cikaji, akwai Malam Sidi Attahir daga Sokoto, kamar yadda akwai Malam Alhassan Sa'idu daga Jos, da kuma Malam Rabi Daura daga garin Kaduna, da kuma Malam Sa'idu Hassan Jingir daga Jingir ta jihar Plateau, da kuma ainihin Malam Yakubu Musa Kafancan daga ainihin Kafancan a lokacin, wanda a yanzu aka fi sani da Malam Yakubu Musa Kafancan ko kuma Katsina. Ina fata an gane. Waɗannan su ne waɗanda aka zaɓa amintattu a ɓangaren malamai. A ɓangaren waɗanda suke jagorori ne, su ma suna da ilimi, amma su sun fi ba da ƙarfi ta ɓangaren gudanar da mulki. Akwai Malam Ahmadu Gyallesu daga Zaria, Allah ya gafarta mishi. Akwai Alhaji Yaro Bichi, shi ko mazaunin garin Kaduna ne. Akwai Alhaji Ali Ibrahim Hikima daga garin Mangu ta jihar ainihin Plateau, da Alhaji Bala Japan daga ainihin garin Makurdi a jihar Benue, sai kuma Alhaji Bashir Makama daga nan Zaria, sai Alhaji Mamman Malumfashi daga Katsina, kamar yadda daga Gombe aka samu Alhaji Isa Waziri. Waɗannan su ne waɗanda ainihin aka fara kafawa a matsayin amintattu waɗanda za a rinka tattaunawa, an amince da su a cikin wannan harka. Babbar manufa ta kafa ainihin wannan ƙungiyar ita ce tabbatar da Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, da kuma ainihin rusawa Da rugurguza biɗa. Wannan ainihin ita ce babbar manufa ta ainihin wannan ƙungiyar. Sannan na daga cikin kirarin wannan ƙungiya, daga cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama aka samu, wanda Al'imamu Ahmad da Al'imamu Tabarani suka ruwaito shi, hadisi ne sahihi, da Annabi yake cewa: "La ta'ata liman lam yuti illaha azza wa jalla." Daga nan ne aka samo kira.